Ba hana kai musu nasiha ba, amma tawayen shine bai da asali. To wannan dai kun ga ya rufe mai baki, ya ce ga dalilin da ya sa ya ce shiru. Ahmad ya rawaita wannan hadisi da Tirmidhi, kuma ya ce wannan hadisi ne hasanun gharib, kuma Nasiruddin Albani ya hassana shi. Tayyib. Sai mas'ala ta 20. Mas'ala ta 20, malam ya ce addu'a liwulati umuril muslimina, addu'a ga wulati umuril muslimin. Wannan manhaji ne na salafawa. Ba salafi kullun yana ma shugaban shi addu'a ne, domin abu ne mai daɗi ai ka yi ma shugaba addu'a, kuma ana kana sa ran Allah ya karɓa ne ai. In Allah ya karɓa, to ka mai addu'a Allah ya gyara shi, ya taimake shi da abokan shawara, ya kaza kaza, kuma Allah ya karɓa. To wa zai ji daɗin? Kai za ka ji daɗin ai, kai za ka ji daɗin. To ka mai addu'an tsinuwa da lalacewa, to ya tsinu ya lalace, wa zai ji jikin? Kai. Yanzu wannan mata da take tare da doki da raƙuminta tare da Annabi sallallahu alaihi a halin tafiya, ya ji tana la'antar raƙuminta. Annabi sallallahu alaihi me ya ce? Ya ce kwashe kayan ki, saki raƙuman ta yi gaba, domin wannan tawagar ta la'anannu ba sa binta. Ita ta tsine wa dokinta, raƙuminta, ita ta ji jiki. Ce wannan tawagar ta tsinannu ba sa binta ai. Kin ce ma raƙumanki mal'una ko? To mu la'anannu ba sa bin tawagar mu, kwashe kayan kanta ki ƙyale ta. Sai dai ta sai da za ta yi, ko ta taka kenan ko wani abu. Yanzu gashi nan muna zaune, kusan muna buƙatan mu samu wutar lantarki, amma wane ne bai taɓa ji ba ana ɗauke wuta ya ce Allah tsine ma NEPA? To in an tsine mata yanzu ba gashi muna jin jiki ba? Amma da addu'an alheri ne fa muke mata, da abin ya fi kyau. Da yanzu kila ko ina wuta ta samu, kuma kuɗin da kake biya ma rabi, ba zai kai yadda ma kake biya yanzu da ba ba misali, saboda me? Kayi addu'a Allah mata albarka kuma yayi. Dan haka ba riba muke ci ba da tsine ma shugabanni, muna ta halin jahiliya, muna ganin gwarzantaka ne da burgiya. Wani ma da ya ɗiba cajin shi ya ce Allah sa a sace ɗan gwamna, aka ce amin. To ya sace ɗan gwamna, sai mene ya faru? Sai kai ka ji daɗi, sai kai ka samu ɗaukaka, sai ‘ya'yanka su samu tsaro. Wannan dai mu ba mu tare da irin wannan da'awa, kuma ba ma jin nauyi mu faɗa ba mu tare da su. Dole ne mu sarraha, don in ba sarraha ba yadda za a fahimci ta. To mu muna musu addu'a ne. Shi ne ya kawo hadisi nan, ya ce gashi daga Tamimu Dari radiyallahu anhu, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu an-nasiha. Shi addinin nan dan nasiha ne fa. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim, kamar yadda Muslim ya rawaito. Wato addinin nan dan nasiha ne ga kowa, ga Allah sama zuwa ƙasa, shi ma ana ganin shi nasiha. Mu mun yi biyayya, littafi ya umarce mu, kamar yadda Allah ya umarce mu, manzon Allah ya umarce mu, shugabannin musulmi ma sun umarce mu. Dukkan wannan biyayya ne ga wanda suke sama, ga wanda yake ƙasa kuma ko daidai da daidai mu ma mu yi, su ma su yi ma juna. Qultu, shi malam mai rubutu Aliyu al-Haddadi hafizahullah yake cewa an-nasihatu iradatul khair lil mansuhi lah. Wato me nasiha? Nufin ko neman alkhairi ga wanda kake ma nasiha din. Kana neman alkhairi gare shi, sai ka ce da Allah ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza. Wa min lawazimin nasiha li wali al-amri addu'a lahu. Daga cikin lawazim na nasiha ga shugaba, yi mishi addu'a. Yi mishi addu'a yana daga cikin abin da ake nufi da yin nasiha ga na sama. Allah ya shirya mana shugabanninmu. Wannan addu'a shine nasiha ce ga na sama. Wato kai musu addu'a Bima fihi salahuhu wa salahu ra'iyatihi, abin da yake a ciki akwai maslaha nasu da gyaran mulkinsu da gyaran waɗanda suke mulka ɗin. Kuma na ƙalal Bukhari ijma' as-salafi ala mashru'iyyati du'a li wulati al-umuri. Al-Imam al-Bukhari ya naƙalto ijma'i na salaf akan an shar'anta mima shugabanninmu addu'a. Da haka mu yawaita, ba abin kunya ba ne dan an daɗe a da'awa irin ta kawarijawa da ikwanai da sauransu, yanzu an saba, to dole a aikace a saba. Ce Allah ya taimaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya bashi mashawarta na ƙwarai, ya taimake shi akan manufofin shi. Duka wannan addu'a ce mai kyau. Mu yi ma gwamnoninmu addu'a Allah ya taimake su, yi ma sarakunanmu addu'a Allah ya taimake su. Wannan da'awa ce, ita ce fitara na ɗan adam na musulmin ƙwarai. Amma wannan a fito da hannu ko makami tsakaninmu da masu mulki, wannan duk da'awa ce ta kawarijawa wanda aka wurgo ma mutane shekara da shekaru, dole ne a ɓamɓare ta a yar. Don haka mu yawaita ma shugabanninmu addu'a cewa Allah ya taimake su, ya ba su abokan shawara, ya kuma ƙarfafe su akan abin da yake so ya yarda da shi. Wannan ita ce da'awarmu, ita ce abin da muke kai. Mas'ala ta 21: kaifa tansahu ra'iyya wulata amriha? Yaya mu ɗin da ake mulka za mu yi ma shugabanmu nasiha? Yaya za mu yi ma shugabanninmu nasiha? An samu daga Shuraih bin Ubaid ya ce, radiyallahu ta'ala anhu, nan kun khairan. To amma ina kyauta zata wannan baya cikin sahabbai, kuma radiyallahu anhu ana sa su ga sahabbai ne. Wato an yi maganin cewa ya rasu a shekara ta 120 ne, ya rasu shekara ta 120, kuma shi ma yana da irin ɗabaƙan nan ce dai, ɗabaƙa ta uku. Ƙala yake cewa ƙala Iyad bin Ghanam li Hisham bin Hakim. Iyad bin Ghanam ya ce ma Hisham bin Hakim, alam tasma bi qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallama man arada an yansaha li dhi sultan fala yubdihi alaniya. Duk manzala sassan ya ce duk wanda yake so ya yi ma mai mulki nasiha kar ya yi a bayyane. Ashe ba za mu yi open letter ba ke. Ko a jarida, ko a yi huɗuban juma'a, ko a yi lecture, ko a yi a cassette, ko Fala yubdihi alaniya, kar ya yi ma shugaba nasiha a bayyane, walakin ya akhudhu bi yadihi fa yakhlu bihi, ya kama hannun shi ya keɓe da shi in zai yiwu kenan. Fa in qabila minhu, in Allah ya sa ya karɓi wannan nasiha din, shikenan, fa zak abin da ake nema. Wa illa qad adda allazi alaihi, in bai karɓa ba shi da ya sauke nauyi ko in ya karɓa fa nema, in bai karɓa ba ya sauke nauyi. Da haka addinin babu wani taklifi ba abin nan, kai naka isarwa ka isar, karɓa ko rashin karɓa ba a hannunka yake ba. Shi yasa da awar salafiya masha Allahu da ita isar da saƙo ne kawai, isar da saƙo. A wannan wani abu da na gani na Sayyidina Umar mai ban sha'awa akan wannan Hishamu bin Hakim ɗin nan. Hishamu bin Hakim asalin sunan shi aka ce kamar yadda ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala kenan na Zahabi, wato bin Hizam bin Khuwailid. An kawo magana daga Zuhuri ya ce mutum ne shi wanda yake irin masu yawan amru bil ma'ruf da nahyu anil munkar. Shi wannan Hishamu bin Hakim yana da sha'awa, cikin sahabai yake, yana da yawan amru bil ma'ruf da nahyu anil munkar. To sai ya kasance Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yakan yawan cewa a duk sanda ya ga wani munkari a gari yakan ce, amma ma ishtu ana wa Hisham bin Hakim fala yakunu haza.
Matuƙan ni da Hisham bin Hakim mun rayu, in Allah so wannan ɓannan ba za ta zauna a garin nan ba. Wato an mai shaida da cewa mutum ne mai kawar da munkari, shi duk inda ya ga munkari kawarwa yake, shi yasa ma yake ruwaito irin waɗannan hadisan, saboda mai bayyana nasiha ga shugaba a bainan jama'a munkari ne, munkari ne. To ko ni ne za ka ma nasiha sai kenan sai ka je ka bayyana a can wurin wa'azi duniya ta ji? Ai dole zan ji cewa wannan ba alheri kake nufi na da shi ba. In alheri kake nufi na da shi, gani nan ai, me yasa ka ji can kai a gaban waɗancan? Su ne me suke da shi iko a kaina ko mene su suka yi ko ni na yi? Shi yasa yana da kyau ya zamo an kula. To wannan dai hadisin yake cewa qala al-Haythami, daga ƙarshen bayanin, rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqat illa anni lam ajid li Shuraih bin Iyad wa Hisham sama'an. Sai dai ban samu wannan magana ta wannan Shuraih daga min Iyad, ya ji daga Iyad ba, cewa ban samu kamar wato inqita'i kenan, ban ji wannan ba. Wa in kana tabi'iyyan, kaga nan ma ya maganan wa in kana tabi'iyyan, kasancewar shi tabi'i ne, shine can baya din da muka yi magana, Shuraih bin Ubaid tabi'i ne a tabaka ta uku wanda ya rasu shekara ta 120, amma dai ya sa radiyallahu anhu a gaba, amma tabi'i ne. Wa qala al-Albani sahih bi majmu'i turuqihi wa lahu shahid mawquf ala Abdullah bin Abi Awfa wa rawahu Ahmad kuma bi sanadin hasan. Wato hanyoyin daban-daban ne. Duk da zaka iya jin Shak Muqbil rahimahullah, Shak Muqbil yayi wata magana akan wannan hadisin. Shak Muqbil baya inganta wannan hadisin shi saboda ya dan wato ƙarfafa wasu dalilai, don haka shi ya tafi akan hadisin nan bai inganta ba. Shak Muqbil rahimahullah, amma duk da haka sai ya ce, ko kwatankwacin maganan shi, ya ce dukkanin musulmi sun haɗu akan aiki da haka. Wato saƙon hadisin daidai ne don musulmi sun haɗu akan haka. Allah ya rahamishe shi, da ya rasu shekara 1422 kenan, kusan shekarun mutuwan malamai da dama kenan, malamanmu na wannan zamani, Allah ya gafarta musu. Mas'ala ta 22, istizanu waliyil amr al-muslim lil jihad, neman izinin shugaba musulmi wurin tafiya jihadi, jihadu talabi, jihadu talabi ake nufi ba jihadu daf'i ba, domin jihadu talabi shine ake fita gari, amma jihadu daf'i wannan aka ce da mace da yaro da kowa an faɗo muku, dole ku tashi ku kare kanku daga waɗannan baƙi masu mugun nufi da suka faɗo muku, da rana ne ko da daddare ko da yaushe, dole abinda za ku iya ɗauka ku kare kai. Wannan fitara ce ta ɗan adam. In ko wannan ƙwaron ka dame shi za ka kashe, zai fito maka da duk abin da zai yi na kare kanshi. Cin naka ne ya neme cije ka. Don haka abu ne wanda yake fitara na ɗan adam, dole in an faɗo muku tashi ku kare kai. Wannan daban, ba shi ake magana ba. Yana maganan jihadi a sake haka, ana nufin jihadu talabi wanda za ku fita gari ku je ku kai hari wani wuri, sai da izinin shugaba ba, sai da izinin shugaba. Kun ga da'awar salafiya abu ne da fitra, kawai kana ƙarƙashin shugabanci kuma ka tashi ka ce za ka kawar da shugabanci, wannan ba jihadi ba ne, tarzoma sunan shi, da bore da tawaye. Amma jihadi ƙarƙashin shugaba ake yi. Har Bani Isra'ila sun fi waɗannan mutanen fiƙo, saboda cikin Suratul Baƙara ya an gaya mana su, sai da suka roƙi Allah ya saukan musu da shugaba domin su yi yaƙi. In ba shugaba, yaƙi a warwatsa za a yi shi. Sai da shugaba daidaitacce da ya daidaita kan mulki da kujera da komai. Don haka daula kafin jihadi, ba jihadi kafin daula ba. Ko manzon Allah ma daula ne kafin jihadi yayi, amma su sun ce muna yin jihadi ne don mu samu daula. Sun juya abin, sun juya abin. Daula awwalan, sannan jihadi thaniyan.
Amma ba jihadi ne.